Mata su ne rabin al'umma, kuma su ne suke rainon sauran rabin, haka girman matsayinsu yake. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, kuma ku yi ma'amala da su cikin kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi kyautatawa iyalansa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ne na fi kowa kyautatawa iyalaina. Game da mata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da dinga kyautata musu. Ya ƙara da cewa, ku bi tangarorin nan a hankali, wato mata, cikin sauƙaƙawa. Wallahi babu mai girmama su sai mutum mai karamci da hankali. Kuma babu mai wulaƙanta su sai mutum mara hankali a kusa.